Ya magana fikihu ko ɗauka daga Sunna TV, inda suna muku wa'azi, irshad da tsoron Allah da abubuwa, amma maganar fikihu ka ku ɗauke shi. Wannan yana cikin littafi Bahr al-Muhit fi Usul al-Fiqh na Zarkashi. Duk mutanen da suka ce hadisai ne fikihunsu, ba ɗaukar fikihu hannunsu, domin shi fikihu yahtaji ila ta'amim wa takhsis wa itlaq wa taqyid da abubuwa. Wannan malamai sun faɗa, kuma shi yasa ba su son sa irin wannan ko kuna sa fikihu. So inda su muku wa'azi, ku ji wa'azinsu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku yi kaza da wasu fada'il na amal, ba komai. Amma dai fikihu ba fannin su ba ne, ba fannin su ba ne.
Tambayar shi ta biyu ya ce, akramakallahu.
Ba a ɗaukan fikihu gaba ɗaya mutlaqan. Duk mutumin da bai da mazhab, yanzu kullum muna farawa ba mun ce hum aka ce wa fi ittiba'i salafus salih naja wa hum qudwa fi ta'wili ma ta'awwaluhu, ko suna bin koyi ba. To duk wanda bai da mazhab na fikihu na magabata, baka bin shi. Domin me? Allah ya koshi wurinka? La, Allah bai aiko shi wurinka ba. To magabata fa? Eh, Allah ya aiko su. Aka ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Kun fahimta? Hanyar su za ku bi ta magabata. Amma mutane sun zo sun bijire ma su suka fito mana da shi'a fa, su suka fito mana da shi'a. Ta yaya za ka ce? Domin da in an ce maka yanzu nan ba muke maganan shan giya ba, Malik ya ce wala kada ya sha, wala ba tuzihi ba. Da in an ce Malik ya ce ko Abu Hanifa ko Shafi'i, mutane suna samun natsuwa zuciyarsu, kuma suna son su haɗu da Allah da wannan magana, kuma ba sa kwakwanton cewa sun yi ibada. Amma sai aka zo aka warware musu wannan, aka ce dan Malik ya ce ba hujja ba ne, dan Shafi'i ya ce ba hujja ba ne. Me hujja? Sai abin da aka rawaito shi silsilatan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin haka in ba fiqhu zaka ce, to me aibin ta? Ai aibin shine kamar hatibul layl ne, wanda ji na ɗiban itace cikin dare zai iya ɗauko maciji cikin me? Cikin itace ko? To duk hadisan nan, shi yasa Ibn Abi Laila ya ce la yatafaqahu ar-rajulu fil hadith hatta ya'khudha minhu wa yada'a minhu anhu. Ba ka zama faqihi a cikin hadisai sai ka riƙe wani ka sake wani, ka riƙe wani ka sake wani, dole ne. Ko su ɗin ma da suke wani suke riƙewa su sake wani. To sai mu ce musu mu mun yadda mu riƙe wanda salaf suka riƙe, mu sake wanda salaf suka sake. Sai su masu ce a'a, za mu zaɓa wanda za mu sake, za mu zaɓi wanda za mu riƙe. To kuɗin ba ku da malaka na ilimi, na takawa, na tsoron Allah da abubuwan da yake suna haɗuwa kafin a zama mutum ƙudwa ana koyon shi, ba ku da shi.
Ana koyi da shi.
Ana koyi da shi, ba ku da shi duka. Ilimin ma ba ku da shi. To yaushe za ku bar salaf ku zo ku rinka kawo wa mutane abun nan? Hadisai akwai mai kyau, akwai mara kyau, akwai na guba, akwai na bola ma. Ba shi ne ba su ji ba. Su zo su ce kawai shine za su yi su bar maganar salaf. Koyi da salaf shine ibada. To tunda suka ɗauki wannan manhaj suka karya garkuwa salaf, su ne garkuwanmu. In ka cire salafiyya ko ba yadda za a yi ka yaƙi bid'a. Shine Ibn Salah ya ce kana mazhabuhu mazhab ahli al-haqq min ghairi bid'atin. Akwai mazhabin salaf amma akwai bid'a. In ka ce mu'tazila ba yan bid'a ba ne, khawarij ba yan bid'a ba ne, shi'a ba yan bid'a ba ne. To amma me ya kawo shi'a a ƙasar nan? Domin mu ne muka yi wa'azin cewa ba za mu ɗauki maganar magabata ba sai in ya zama hadisi musnad. Shikenan. Ni akwai wanda ya zo mun ya ce gashi Tirmizi ya rawaito, Annasa'i ya rawaito, wannan ya rawaito, wannan ya rawaito, kuma ta hanyar ne abinda wa'annan mutanen suka rawaito shi ya zama shi'a. Sai na ce mishi a'a, abun nan da ka ce Tirmizi ya rawaito, wannan ya rawaito, wannan ya rawaito, wannan ya rawaito, na ɗaya ko Tirmizi shi ma akan da ifi ne, domin shi bai ce zai tsantsance ce komai sahihi ba.
Na biyu, wayannan hadisan nan akwai wanda suke gaban Tirmizi, akwai wanda suke gaban Nasa'i, An-Nisaburi, Al-Hakim da sauransu. Ya suka fassara su? Sun fifita Ali bin Abi Talib ala akan Abubakar? La. To wannan ta'awilin shine zaka bi, ba hadisin nan da Tirmizi ya rawaito ba. To da muka karya garkuwa shikenan, sai gashi nan kun gansu. Domin da ka karya salaf da mazahibin salaf, ka karya fikihu. Misali ne mutum ya karya ruwat wanda suka yi ruwayan Qur'ani, ya ce zai karanta Qur'ani lugatan, ya bi shi a i'rab, in i'rabin shi bai ba ya gyara, tunda lugatan yake karanta shi, ba zai bi kira'a ba, ya rusa Qur'ani. Dole sai ka bi ruwat. Qur'ani na ruwaito shi aka yi, sai ka karanta shi da aka ruwaito shi. Haka fiqihu fahimta ce, sai ka bi fahimta yadda aka fahimce shi. To Allah ya shirya mana da su, kuma su buɗe babin fiqihu. Kuma fiqihun nan kada wani ya zo ya ce wai shi faqihi ne. A'a, ku saka wa mutane al-Akhdari, zai amfanar da su. Ku saka Risala, zai amfanar da su. Kuma ba ku ce an ce ku sa wani ba, ku kanku ku karantar da mutane, ka karanta ka fahimta kuma ka karantar da mutane, sai ka samu fa'ida kuma ka samu guzurin da mutane za su yi amfani da shi insha Allah har ran tashin kiyama. Wannan littattafan nan gashi har yau muna karanta su har yau.
Allah shi gafarta malam. Ai ba karanta shi waɗannan littattafan ne ba sa yi ba. Ai ɗauko su ake a karanta, ana faɗa mutane kurakuran da ke cikin su.
Ba ma Ba ma kawai ma wai har ma a ce ga kurakuran da ke ciki.
Matsalar. Sai a ɗauko hadisan manzon Allah, sai a ce ga za a karanta muku Akhdari, za a karanta muku shi, sannan za a yi muku bayanan kurakuran da ke cikin Akhdari. Suna karantarwa.
Wannan kuskure ne. To kun ga wannan abun ko zai kai ga kuma za a zo a fara karanta kurakuran da ke cikin hadisai, har sai kuma a zo a fara kurakuran da ke cikin Qur'ani, domin ka buɗe mutum ƙofar ijtihadi. Ba ƙaramin barna suke ba. Almaziri tuntuni babban malamin hadisi ya ce ni ban ba da fatawa fiye da abin da Malik da sahabban Malik suke ba da fatawa, ba wai dan bai da ilimi ba. Ya ce a'a, domin yana tsoron fitina ga al'umman nan da kuma yawan masu ikirarin suna da ilimin da ba su da shi, da kuma sha'awa da ta zo tun lokacin Maziri zuwa tun lokacin shi mutane malamai.
Shekara nawa kenan?
Yanzu tun wajen 500 da yanzu zai kai wajen kusan shekara 700. Ya ce ilimi ya tafi. Yanzu ji Risala ɗin nan kanta ta kai shekara 1000. Malaman shekara 1000 da suka tantance hadisai, yau 1400 ka ce za ka ci gyaran shi. Me kake koya ma mabiyanka? Kai ma kana tafiya za su ci me gyaranka. Shikenan sai addini ya zama, sai ka ga ba wata irin aƙida da ba ta shigo ba. Allah ya tsare mu. Wanda ya